Wani al'amari ne mai ban mamaki, kuma akwai saƙonni da yawa a ciki. Kamar yanzu mutum yana raye zai iya yin mafarkin wanda ya mutu, saboda wanda ya mutu bai kai lahira ba, amma ya bar duniya, yana wani wuri da ake cewa barzahu. To a nan barzahu ɗin nan a rayuka ake tattarawa a wurin, ba jikunkuna ba. To waɗannan rayukan sukan fito yawo su shigo duniya. Kai kuma ɗan adam, lokacin da kai bacci, ranka yakan fita ya tafi wurin yawo, ruhinka kenan, kaman kurwa yake. To in ya fita ya tafi yawo, sai ya haɗu da wanda ya mutu, ku yi ta hira da shi har ya baka shawarwari, har ka tambayi halin da suke ciki, shi ma ya gaya maka, kai ma ka gaya mai. Wannan duka ya tabbata, ya inganta. Wannan magabata duk suna yin wannan, kuma an ga haka ba kaɗan ba. Irin su Imamuna Maliku rahimahullah, idan an kawo musu fatawa ba su da amsa, sai su ce ka bari in Allah ya kai mu gobe ka dawo, in muka samu amsan fatawan za mu gaya maka. Suna nufin za su kwanta bacci, in Allah sa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su tambayi annabi akan wannan mafarkin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu. Wannan bayin Allah ba adadi. Wani ma yana malaminsa yana kabari, amma duk fatawan da ta rikice mai, sai Allah ya nuna mai malamin, sai ya yi mai fatawa, kuma sai malamin ya warware mai wannan fatawan, kuma shi kuma ya zo ya warware ma mutanen duniya. Wannan duk mai karatu littattafai ya san magana ce fauqal addi wa fauqal hasab, magana ce tana nan zube ban ƙwarya. A nan ƙasar mu nan an yi wani malami, malam ya gaya mana sunan malamin, Allah ya musu rahama. Babban malami ne na zauri, yana karantarwa cikin zaurensa. Kun san Annabi Hadir yana raye har yanzu. To wannan bawan Allah yana yawo zaururrukan bayan Allah mabambanta. Shikenan Annabi Hadir ranar sai ya halarci zauren wannan bawan Allah, yana ta karantarwa. Da ya je ga shimfiɗa, amma sai ya zauna ƙasa, ma'ana shi Annabi Hadir. Aka karanta littattafai, sai aka rawo ilimin tafsir. Shine shi mai karatun tafsiri sai ya karanta kulla yaumin huwa fi sha'an, kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Shine Annabi Hadir nan take sai ya jeho tambaya. To ka san tambaya ga wanda ya fika, sai ka ji tambayan ta maka nauyi. Yake tambayansa, akar makallahu, a yanzu wani sha'ani Allah yake ciki, tunda ka ce kowane yini Allah yana cikin sha'ani? Sai malami ya ji tambayan kamar daga sama ake yin ta, hankalinsa sai tashi, bai amsa tambayan nan ba, sai ce ayi salati. Aka tashi, bai ce komi ba, ya shiga gida, ɗalibai aka sallame su. Ya shiga gida ya ci gaba da azkar ɗin da zai, ya kwanta bacci, sai ya yi mafarkin manzon Allah da Sayyidina Abubakar. Yana yi mafarkin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, sai ya gaida annabi. Da ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake ce da shi, jiya wani dattijo ya zo zauren ka koya maka tambaya. Ya ce ya Rasulullahi, an yi haka. Annabi ya ce ka ba shi amsa? Ya ce ya Rasulullahi, ba mu ba shi amsa ba, dan ba mu san amsan ba. Sai annabi ya ce to gobe ma zai dawo. Zai dawo? Ya ce gobe ma zai dawo. Ka san wani ne? Ya ce Rasulullahi, ban san. Ce to malamin Annabi Musa ne, shine Annabi Hadir alaihi salam. A zai dawo gobe? Aka ce zai dawo. To ya Rasulullahi, annabi ya ce to in ya dawo ga amsan. In ya ce maka wani sha'ani Allah yake ci, ka ce masa ai Allah ya gama komi. Sha'anin da yake ciki shine yarfa'ul aqwam wa yad'ul aqwam. Allah yana ɗaukaka wasu, yana kaskantar da wasu, shine kullun sha'anin da Allah yake. In dana yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab. Yau wane ya daga, gobe wane ya kasa. To wannan haka sha'anin da Ubangiji yake kenan. Jiya su wane ne, amma gobe su wane ne, a ɓangaren mulki, a ɓangaren kuɗi, a ɓangaren sarauta, a ɓangaren komi ma. An gane? To ya ce shine sha'anin da Ubangiji yake kullum. Sai ce Rasulullahi, na gode. An dawo karatu wa shigari, ana ta karatu cikin makaranta, kawai sai ga dattijo ya ratsu mutane ya shigo, dattijon arziki, Allah ka haɗa mu da shi. Ya shigo, da ya shigo ya zauna. Karatun jiya dama ba a karkare ba, sai mai karatu ya dawo, mai tafsiri kenan, yana cewa kulla yaumin huwa fi sha'an, kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Sai ke tambayansa, wani irin sha'ani ne Allah yake aikatawa a yanzu? Sai ce ai Allah ya gama sha'aninsa gaba ɗaya, domin jaffal kalam, alƙalamin ma har ya bushe, domin shi alƙalami kataba ma kana wa ma yaku, ya rubuta abinda za a yi da abinda ake shirin yi. Don haka sha'anin da Allah yake ciki shine yana ɗaukaka wasu, yana ƙasƙantar da wasu. Shine sha'anin da Ubangiji yake ciki a yanzu haka. Annabi Hadir sai ya kalle shi, sai ya ce salli alaman Allah maka. Ya ce ka ci gaba da yin salati ga wanda ya gaya maka amsan wannan fatawan. Ai an gane waye yanzu.
To kaga shi amsa tambayan ya gano ga wanda ya tambayan kuma ga wanda ya ba da amsan tambayan. Sai ce salli, kai ta salati ga wanda ya gaya maka amsan tambayan. Wa ake masalati? Annabi Muhammadu. Da haka sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allah ka ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi abghasu ahlam shi bai da fasara, bai da fasara. Sai suka ce wai Qur'ani kwashe-kwashe ne na mafarki, in annabi ya kwanta ya mafarkayya sai a jojjona. Sai Allah ya ce to in dai mafarkayya ne, ai kuma kuna yi, ba ku jojjona naku a gani. Ai kaga wannan shine amsa. Sai ce baliftarahu, suka sake cewa kai kirkiran ma dai Qur'ani akai. To wani za mu ɗauka? Za mu ɗauki abghasu ahlamin ne ko iftarahu ne? Sai suka ce kai bal huwa sha'irun, kai annabi ma dai mawaki ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mawaki ba ne, dan Qur'ani ba waƙa ba ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Sai suka ce to ya rasulullah, mu yanzu ba wai Qur'ani ma muke so ka zo mana da shi zahiratan ba, a'a, ka zo mana da aya wanda za mu gani sha yanzu magani yanzu. Nan shine mufassir yake cewa kan naqati, kaman taguwa, kaman irin taguwan Annabi Salih. Annabi Salih suna nan a gefen garin Saudiya, gefen Makka, wajen kudancin Makka kenan. Ya yi kira ga al'umma ta su bi shi, ya ɗauki tsawon lokaci yana kira. Suka ce su ba za su yi imani da shi ba sai in ya umarci dutse ya yi naƙuda ya haifi taguwa, saboda su ba dabbobin da suke tinkawo da shi kamar raƙuma. To sai dutsen nan ya haifi raƙumi, sa'an nan za su yi imani da shi. Annabi Saleh bawan Allah ya ce in dutsen ya haifi taguwa za ku yi imani cewa ni annabin Allah ne? Suka ce ƙwarai. Ya ce to ba damuwa, gobe a haɗu wuri kaza. Aka tattaro jama'a gaba ɗaya aka je bakin dutse. Annabi Saleh ya yi nafila raka'a biyu, ya roƙi Allah. Ai ko nan take sai aka ga dutse yana naƙuda. Bul, kawai sai aka ga dutse ya haifi taguwa. Ƙafafuwanta suna ƙasa amma kanta yana cikin girgije. Ya ce musu to ga abin da kuka nema in zo da shi, na zo da shi, yaya za ku bi Allah? Dama masana sun ce yana da wuya kaga an yi tahaddi wa annabi kuma a yi imani, sai ‘yan kaɗan su ce in an isa a zo mana da kaza za mu miƙa wuya. To fa in an zo da kazan da wuya su miƙa wuya, saboda nan gaba za mu faɗi irin waɗannan abubuwan da suka faru. Yanzu ga taguwa ta samu, ba ta yi awa ɗaya ba ita ma sai ta haihu. Sai Annabi Salihu ya ce to kun gani, sarkin garin da wasu tsirarun mutane ba su wuce mutum bakwai ba. Sarki ya ce to ni kam ba zan iya abin kunya ba, mun yi ma bawan Allah nan alƙawura mabambanta ya cika, amma mu mun kasa cika masa ko ɗaya. Ya ce to wannan kan ba za a yi da ni ba, ni kam a bani kalmar shahada. Nan take aka bashi kalmar shahada da shi da waɗannan tsirarun mutane. Shikenan Annabi Salihu suka ɗebe shi daga sarauta, shi wannan basaraken, suka naɗa wanda suke so. Annabi Salihu ya ce musu to kun ga wannan, hazihi naqatullah, wannan taguwan Allah ne, fala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Kar ku yadda ku taɓa ta da cutarwa, azaban Allah zai same ku. Ashe su hasada guda biyu, ga hasadan an ce a haifi taguwa an haifa. Na biyu suna kiwon dabbobi, yau in taguwa ta sha ruwa gobe sai dabbobi su sha ruwa. Ka kenan duk wanda yake da dabba kaman guda 100 aiki ya same shi, yau in sun sha ruwa sai ka ɗiba musu ruwan gobe kuma. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sai suka yi ta salele cewa lallai a kashe wannan taguwan. Aka zauna ana mitin. Ita wannan taguwan in safiya ta in za a tatse nononta gaba ɗaya ƙasan kowa nonon ya kasha ya wadata. Da haka yanzu duk masu sai da nono an kashe musu kasuwa gaba ɗaya. To akwai wata mata, ita ce dila na masu nono, kuma tana da wata ɗiya ta fi kowa kyau a lokacin a cikin mata. Abin ita ma ya dame ta. Da aka zauna aka yi mitin ɗin kashe taguwa, sai ta ce mashi ƙuddaru, idan ka kashe ni kuma guduma wanda zan baka shine ɗiyata wance zan baka. Ya ce ba damuwa. Aka hahaɗa mai kayayyakin alatu, ya samo kibiya mai dafi. Taguwan nan tana tsaye kamar mashi haka, kawai sai je soka mata. Da ya soka mata, da dafin nan ya kama taguwan nan, kawai sai taguwa ta yanke jiki, sai ta faɗi ƙasa, sai ta mutu. Tana mutuwa sai ɗiyarta sai ta koma bakin dutsen nan da uwarta ta fito, sai dutsen ya buɗe, kawai sai ta shiga sai ta rufe shi kif. Yanzu ɗiyan tana ciki. Mun yi bayani a karatunmu na baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen alkiyama wannan taguwan za ta fito, Za ta yi ma mutane alama wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne. Hadisai sun tabbatar mana da haka. To ita wannan taguwa yanzu an kashe ta. Bayan an kashe ta, Annabi Salihu bai gari, ya dawo sai ke tambayansu, shin ina taguwan nan? Dama ya gaya musu, faƙala lahum rasulullahi.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فأقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا
Kana cikin rayuwa sai kaga Allah ya maka buɗi. Da kaga buɗi ya samu cikin lamarinka, to ishara ake maka kayi kusa ka bar duniya. Wannan ishara ce. Dalili, idan kaga buɗi, wal fatahu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, to fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfir. Ka koma ka ci gaba da bauta ma Allah, ka yawaita istighfari, kayi kusan intiqali min hunaka ila hunak. Da kaga Allah ya buɗa maka, to ka sani bayan buɗi kuma sai cirata. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ga fatahin da bai taba gani ba a shekaran da zai wafati. Sai ke ce musu, to ai idza tamma shay'un ba da naqsu. Da fa abu ya kammala, to ba maka kuma sai ya ta yin baya baya kuma. Shine al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina. To wannan yana nuna alama ce ta tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan ana saukar da idza jaa nasrullah, sai yayi shiru. Wasu sahabbai sun fahimci akwai alaman wafatin annabi ciki. Ana zaune kawai sai annabi ya ce, ina Bilal? Sai ya zo ya ce, ka kira as-salatu jami'a. Bilal sai kira as, aka kira sallah ba lokacin sallah ba, aka yi cikan da ba a taba yi ba. Sai manzo Allah ya tashi ya hau minbari. An saukar da ita da yan kwanaki annabi ya bar duniya. Da annabi ya hau minbari sai yake ce musu, ni na kasance cikin ku annabi, ina so in tambaye ku tsakanin ku da Allah, saƙon da Allah ya ce in isar muku na isar? Suka ce, wallahi ya Rasulullahi, duk abin da Allah ya ce ka isar ka isar, babu abin da ka rage mana. Allah ya maka sakayyan da bai yi ma kowane annabi ba cikin annabawansa. Ya ce, to ni na kasance manzo ne na Allah, kuma na kusa Ubangiji na ya kira ni kuma in karɓa kiransa. Abin da ya sa na tara ku a wannan matsayi, ina son in gaya muku, in roƙe ku don Allah, don girman Allah, wanda duk ya san na taɓa cin amanansa ko na zalunce shi ko na mai wani abu akan kuskure ko rashin sani, ina roƙonsa don girman Allah ya tashi ya yi ƙisasi. Aka yi shiru. Manzon Allah ya sake kwarmatawa, aka yi shiru, ya sake kwarmatawa. Faƙama rajulun yuqalu lahu Ukasha ibn Mihsan radiyallahu ta'ala an. Sai wani dattijo ya miƙe, suna ne Ukasha, ya ce, Rasulullah, ban yi ne in yi magana ba, amma da na ji ka maimaita sai ya zama wajibi gare ni in yi magana. Ya ce, muna dawowa daga fatahu Makka, doki na sai ya wuce naka, sai ka ɗaga bulala da niyan ka bugi dokinka ko ya ƙara gudu ko wani abu mai kama da haka. Ya ce, Rasulullah, ba dokin ka buga ba, ni ka buga. To shine na gaya maka. Sai manzon Allah ya ce, ina Bilal? Ce, labbaika wa sa'adaika Rasulullah. Ce, shiga cikin gida ka ɗauko min bulala ta doki. Shiga ya ɗauko bulala. Manzon Allah ana ɗauko bulala, sai dina Abubakar ya miƙe ya ce, Ukasha, ka zo ka rama dukan a kaina. Annabi ya ce, Abubakar, ijlis, faqad Arafa Allahu makanak. Zauna, matsayinka da Allah ya baka ba zai canza ba. Sayyidina Umar ya miƙe, ina shi ma annabi ya ce zauna. Sayyidina Ali ya miƙe ya ce masa, ya Ukasha, ka san in ka taɓa jikin manzon Allah, in ka bugi annabi, har abada da ni da kai ba sulhu, wallahi ban ƙara ganin girman ka ba, za ba wani abu da zai sake haɗa da kai. Annabi ya ce, ya Ali, ijlis makanak, zauna. Hassan da Husaini suka miƙe, zai ce, kuma ku zauna, ni na buge shi kuma a kaina zai rama. Shikenan Ukasha ya taso. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bulala ya bashi, ya ce, ya Rasulullahi, da za ka buge ni a nan kwiɓi na ka buge ni, kuma lokacin babu sutura a wurin. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga suturansa haka, ya ce, to ka zo ka rama. Ukasha ya ɗauki bulala haka ya riƙe, ko da ya ɗaga haka.
Kafin ka ci wani abu gaba ɗaya. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya. A jiya muka shiga wannan sura, wanda mun kai aya ta 3, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 3 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce mu da kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu baki ɗaya. Na'am, Allah ya ce, qul rabbi ya'lamul qawla fi sama'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام وما أرسلنا قبلك من المرسلين.
Ma arsalna qablaka illa rijalan.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Barakallahu fik. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rabbi ya alamul qawla. Allah ya san abin da suke faɗa, ka'inan mankana fi sama'i wal ardi, abin da yake cikin sammai da ƙasai, wa huwa, shi Ubangiji, sami'un, mai ji ne, lima asar ruhu, da abin da suke ɓoyewa, alim, kuma masani ne, bihi, da shi. Abin da za ka shiga lungu ka ɓuya ka yi, to Allah ya mafi ka saninsa. Shine ya alamu ma marat bihi duhuru wa huwa bima tati bihi khabiru. Allah ya san abin da zamuna ma gaba ɗaya ta wuce da shi, kuma ya san abin da za a zo da shi, shine ma kana wa ma yakun. Bal, kalman bal tantaqilu min garabin ila gaya mana bayinsa na ƙwarai, sai ya ce ala inna auliya Allah, hakika masoya Allah su ne waliyan Allah, la khawfun alaihim, anan duniya ba su da tsoro, wala hum yahzanu, a lahira kuma ba za su yi bakin ciki ba. To su wane ne waliyan? Mutane da yawa suna ganin kowa ma waliyi ne. In dai mutum ya musulmi ne, to shi ma waliyi ne. To ina ga suna ɗaukan waliyin ɗaurin aure, ba wancan waliyin da Allah yake faɗa ba. Wancan waliyin da Allah yake faɗa, kai ma ka san ba kowa ne waliyi ba. Amma waliyin ɗaurin aure kan kowa yana iya zama in ɗiya ta girma. Amma cewanka kowa ma waliyi ne, ka san ba haka abin yake. Saboda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abu Dharr Ghifari, ya ce ko kuna son in gaya muku wane ne wali? Abu Dharr Ghifari ya ce ƙwarai ya Rasulullah, shi ma muke so. Sai Annabi ya ce to wanda ake ce ma waliyi a cikin al'ummata, Annabi ya ce man zakarakumullah ru'yatahu, mutumin da daga kun gan shi za ku tuna Allah, to wannan waliyi ne. Da ka gan shi ka tuna Allah. A kowane mutum ma in ka gan shi akwai abin da za ka tuna da shi. Wani in ka gan shi za ka tuna da kaza, wani in ka gan shi zaka tuna da kaza, wani in ka gan shi zaka tuna da kaza. To kowane mutum akwai wanda da ka gan shi Allah kawai zaka tuna da shi. To wannan kaulan wahidan waliyi ne. To irin waɗannan waliyan sai Allah ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara tun a rayuwar duniya. Ma'ana tun a nan duniya akwai abubuwan da Ubangiji ya yanka musu, yana ba su na bushara, kuma lokacin mutuwa su samu wannan bushara, ko bayan sun mutu a yi ta musu mafarkayya na alkhairi. Mun gan shi a aljanna hawa kaza, kamar yanzu irin Ibn Abi Zaid al-Qirawani rahimahullahu ta'ala, an gan shi a aljanna, ake tambayansa me kai ka samu aljanna? Yace saboda kalma guda da na faɗa cikin risala, na ce in mutum ya yi fitsari ba a son ya miƙe tsaye sai ya tsaya ya yi wasalti wan natar, ya ɗan tattatse a zakarinsa kuma ya kakkaɓe, sa'an nan ya yi tsarki. Ya ce kan wannan kalma Allah ya bani aljanna. An ga irin Sibawaihin Nahawi, shi ma cikin aljanna. An tambaye shi me kai ka samu aljanna? Sai ya ce na samu aljanna saboda faɗin sunan Allah, ismullahi ismul jalala. In an zo sunan Allah za a mai nahau ba a ce Allahu fa'ilun marfu'un, da an ce Allahu sai ce ismul jalala. Ya ce wannan girmamawa da muka yi ma sunan Allah sai Allah ya ba mu aljanna. In ji wa? In ji Sibawaihin Nahawi. Da wannan sai Allah ya dube shi ya ba shi rahama. Haka nan an yi ta ganin abubuwa mabambanta irin su Bishirul Hafi al-Baghdadi, an gansu bayan wafatinsu cikin aljanna suna ta kai kawo. Bayan Allah mabambanta an yi ta kan musu irin waɗannan ru'uya as-saliha. Wannan kuma bushara ce daga Allah subhanahu wataala, tunda babu wahayi da za a zo a ce wani kaza ne, to amma a mafarki za a iya nuna maka. Mun yi wannan bayanin cewa shi mafarki wani al'amari ne mai ban mamaki, kuma akwai saƙonni da yawa a ciki. Kamar yanzu mutum yana raye zai iya yin mafarkin wanda ya mutu, saboda wanda ya mutu bai kai lahira ba amma ya bar duniya, yana wani wuri da ake cewa barzahu. To a nan barzahu ɗin nan a rayuka ake tattarawa a wurin, ba jikunkuna ba. To waɗannan rayukan sukan fito yawo su shigo duniya.
Kai kuma ɗan adam, lokacin da kai bacci, ranka yakan fita ya tafi wurin yawo, ruhinka kenan, kaman kurwa yake. To in ya fita ya tafi yawo, sai ya haɗu da wanda ya mutu, ku yi ta hira da shi har ya baka shawarwari, har ka tambayi halin da suke ciki, shi ma ya gaya maka, kai ma ka gaya mai. Wannan duka ya tabbata, ya inganta. Wannan magabata duk suna yin wannan, kuma an ga haka ba kaɗan ba. Irin su Imamuna Maliku rahimahullah, idan an kawo musu fatawa ba su da amsa, sai su ce ka bari in Allah ya kai mu gobe ka dawo, in muka samu amsan fatawan za mu gaya maka. Suna nufin za su kwanta bacci, in Allah sa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su tambayi annabi akan wannan mafarkin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu. Wannan bayin Allah ba adadi. Wani ma yana malaminsa yana kabari, amma duk fatawan da ta rikice mai, sai Allah ya nuna mai malamin, sai ya yi mai fatawa, kuma sai malamin ya warware mai wannan fatawan, kuma shi kuma ya zo ya warware ma mutanen duniya. Wannan duk mai karatu littattafai ya san magana ce fauqal addi wa fauqal hasar, magana ce tana nan zube ban ƙwarya. A nan ƙasar mu nan an yi wani malami, malam ya gaya mana sunan malamin, Allah ya musu rahama. Babban malami ne na zauri, yana karantarwa cikin zaurensa. Kun san Annabi Hadir yana raye har yanzu. To wannan bawan Allah yana yawo zaururrukan bayan Allah mabambanta. Shikenan Annabi Hadir ranar sai ya halarci zauren wannan bawan Allah, yana ta karantarwa. Da ya je ga shimfiɗa, amma sai ya zauna ƙasa, ma'ana shi Annabi Hadir. Aka karanta littattafai, sai aka rawo ilimin tafsir. Shine shi mai karatun tafsiri sai ya karanta kulla yaumin huwa fi sha'an, kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Shine Annabi Hadir nan take sai ya jeho tambaya. To ka san tambaya ga wanda ya fika, sai ka ji tambayan ta maka nauyi. Yake tambayansa, akar makallahu, a yanzu wani sha'ani Allah yake ciki, tunda ka ce kowane yini Allah yana cikin sha'ani? Sai malami ya ji tambayan kamar daga sama ake yin ta, hankalinsa sai tashi, bai amsa tambayan nan ba, sai ce ayi salati. Aka tashi, bai ce komi ba, ya shiga gida, ɗalibai aka sallame su. Ya shiga gida ya ci gaba da azkar ɗin da zai, ya kwanta bacci, sai ya yi mafarkin manzon Allah da Sayyidina Abubakar. Yana yi mafarkin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, sai ya gaida annabi. Da ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake ce da shi, jiya wani dattijo ya zo zauren ka koya maka tambaya. Ya ce ya Rasulullahi, an yi haka. Annabi ya ce ka ba shi amsa? Ya ce ya Rasulullahi, ba mu ba shi amsa ba, dan ba mu san amsan ba. Sai annabi ya ce to gobe ma zai dawo. Zai dawo? Ya ce gobe ma zai dawo. Ka san wani ne? Ya ce Rasulullahi, ban san. Ce to malamin Annabi Musa ne, shine Annabi Hadir alaihi salam. A'a, zai dawo gobe? Aka ce zai dawo. To ya Rasulullahi, annabi ya ce to in ya dawo ga amsa. In ya ce maka wani sha'ani Allah yake ci, ka ce masa ai Allah ya gama komi. Sha'anin da yake ciki shine yarfa'ul aqwam wa yad'ul aqwam. Allah yana ɗaukaka wasu, yana kaskantar da wasu, shine kullun sha'anin da Allah yake. In dana yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab. Yau wane ya daga, gobe wane ya kasa. To wannan haka sha'anin da Ubangiji yake kenan. Jiya su wane ne, amma gobe su wane ne, a ɓangaren mulki, a ɓangaren kuɗi, a ɓangaren sarauta, a ɓangaren komi ma. An gane? To ya ce shine sha'anin da Ubangiji yake kullum. Sai ce Rasulullahi, na gode. An dawo karatu wa shigari, ana ta karatu cikin makaranta, kawai sai ga dattijo ya ratsu mutane ya shigo, dattijon arziki, Allah ka haɗa mu da shi. Ya shigo, da ya shigo ya zauna. Karatun jiya dama ba a karkare ba, sai mai karatu ya dawo, mai tafsiri kenan, yana cewa kulla yawmin huwa fi sha'an, kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Sai ke tambayansa, wani irin sha'ani ne Allah yake aikatawa a yanzu? Sai ce ai Allah ya gama sha'aninsa gaba ɗaya, domin jaffal kalam, alƙalamin ma har ya bushe, domin shi alƙalami kataba ma kana wa ma yaku, ya rubuta abinda za a yi da abinda ake shirin yi. Don haka sha'anin da Allah yake ciki shine yana ɗaukaka wasu, yana ƙasƙantar da wasu. Shine sha'anin da Ubangiji yake ciki a yanzu haka. Annabi Hadir sai ya kalle shi, sai ya ce salli alaman Allah maka. Ya ce ka ci gaba da yin salati ga wanda ya gaya maka amsan wannan fatawan. Ai an gane waye yanzu. To kaga shi amsa tambayan ya gano ga wanda ya tambayan kuma ga wanda ya bada amsan tambayan. Sai ya ce salli, ka yi ta salati ga wanda ya gaya maka amsan tambayan. Wa ake masalati? Annabi Muhammadu. Da haka sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allah ka ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi abghasu ahlam shi bai da fasara, bai da fasara.
Sai suka ce wai Qur'ani kwashe-kwashe ne na mafarki, in annabi ya kwanta ya mafarkayya sai a jojjona. Sai Allah ya ce to in dai mafarkayya ne, ai kuma kuna yi, ba ku jojjona naku a gani. Ai kaga wannan shine amsa. Sai ce baliftarahu, suka sake cewa kai kirkiran ma dai Qur'ani akai. To wani za mu ɗauka? Za mu ɗauki abghasu ahlamin ne ko iftarahu ne? Sai suka ce kai bal huwa sha'irun, kai annabi ma dai mawaki ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mawaki ba ne, dan Qur'ani ba waƙa ba ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Sai suka ce to ya rasulullah, mu yanzu ba wai Qur'ani ma muke so ka zo mana da shi zahiratan ba, a'a, ka zo mana da aya wanda za mu gani sha yanzu magani yanzu. Nan shine mufassir yake cewa kan naqati, kaman taguwa, kaman irin taguwan Annabi Salih. Annabi Salih suna nan a gefen garin Saudiya, gefen Makka, wajen kudancin Makka kenan. Ya yi kira ga al'umma ta su bi shi, ya ɗauki tsawon lokaci yana kira. Suka ce su ba za su yi imani da shi ba sai in ya umarci dutse ya yi naƙuda ya haifi taguwa, saboda su ba dabbobin da suke tinkawo da shi kamar raƙuma. To sai dutsen nan ya haifi raƙumi, sa'an nan za su yi imani da shi. Annabi Saleh bawan Allah ya ce in dutsen ya haifi taguwa za ku yi imani cewa ni annabin Allah ne? Suka ce ƙwarai. Ya ce to ba damuwa, gobe a haɗu wuri kaza. Aka tattaro jama'a gaba ɗaya aka je bakin dutse. Annabi Saleh ya yi nafila raka'a biyu, ya roki Allah. Ai ko nan take sai aka ga dutse yana naƙuda. Bul, kawai sai aka ga dutse ya haifi taguwa. Ƙafafuwanta suna ƙasa amma kanta yana cikin girgije. Ya ce musu to ga abin da kuka nema in zo da shi, na zo da shi, yaya za ku bi Allah? Dama masana sun ce yana da wuya kaga an yi tahaddi wa annabi kuma a yi imani, sai ‘yan kaɗan su ce in an isa a zo mana da kaza za mu miƙa wuya. To fa in an zo da kazan da wuya su miƙa wuya, saboda nan gaba za mu faɗi irin waɗannan abubuwan da suka faru. Yanzu ga taguwa ta samu, ba ta yi awa ɗaya ba ita ma sai ta haihu. Sai Annabi Salihu ya ce to kun gani, sarkin garin da wasu tsirarun mutane ba su wuce mutum bakwai ba. Sarki ya ce to ni kam ba zan iya abin kunya ba, mun yi ma bawan Allah nan alƙawura mabambanta ya cika, amma mu mun kasa cika masa ko ɗaya. Ya ce to wannan kan ba za a yi da ni ba, ni kam a bani kalmar shahada. Nan take aka bashi kalmar shahada da shi da waɗannan tsirarun mutane. Shikenan Annabi Salihu suka ɗebe shi daga sarauta, shi wannan basaraken, suka naɗa wanda suke so. Annabi Salihu ya ce musu to kun ga wannan, hazihi naqatullah, wannan taguwan Allah ne, fala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Kar ku yadda ku taɓa ta da cutarwa, azaban Allah zai same ku. Ashe su hasada guda biyu, ga hasadan an ce a haifi taguwa an haifa. Na biyu suna kiwon dabbobi, yau in taguwa ta sha ruwa gobe sai dabbobi su sha ruwa. Ka kenan duk wanda yake da dabba kaman guda 100 aiki ya same shi, yau in sun sha ruwa sai ka ɗiba musu ruwan gobe kuma. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sai suka yi ta salele cewa lallai a kashe wannan taguwan. Aka zauna ana mitin. Ita wannan taguwan in safiya ta in za a tatse nononta gaba ɗaya ƙasan kowa nonon ya kasha ya wadata. Da haka yanzu duk masu sai da nono an kashe musu kasuwa gaba ɗaya. To akwai wata mata, ita ce dila na masu nono, kuma tana da wata ɗiya ta fi kowa kyau a lokacin a cikin mata. Abin ita ma ya dame ta. Da aka zauna aka yi mitin ɗin kashe taguwa, sai ta ce mashi ƙuddaru, idan ka kashe ni kuma guduma wanda zan baka shine ɗiyata wance zan baka. Ya ce ba damuwa. Aka hahaɗa mai kayayyakin alatu, ya samo kibiya mai dafi. Taguwan nan tana tsaye kamar mashi haka, kawai sai je soka mata. Da ya soka mata, da dafin nan ya kama taguwan nan, kawai sai taguwa ta yanke jiki, sai ta faɗi ƙasa, sai ta mutu. Tana mutuwa sai ɗiyarta sai ta koma bakin dutsen nan da uwarta ta fito, sai dutsen ya buɗe, kawai sai ta shiga sai ta rufe shi kif. Yanzu ɗiyan tana ciki. Mun yi bayani a karatunmu na baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen alkiyama wannan taguwan za ta fito, za ta yi ma mutane alama wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne. Hadisai sun tabbatar mana da haka. To ita wannan taguwa yanzu an kashe ta. Bayan an kashe ta, Annabi Salihu bai gari, ya dawo sai ke tambayansu, shin ina taguwan nan? Dama ya gaya musu, faƙala lahum rasulullahi.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فأقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا
Mafarki wani al'amari ne mai ban mamaki, kuma akwai saƙonni da yawa a ciki. Kamar yanzu mutum yana raye zai iya yin mafarkin wanda ya mutu, saboda wanda ya mutu bai kai lahira ba amma ya bar duniya, yana wani wuri da ake cewa barzahu. To a nan barzahu ɗin nan a rayuka ake tattarawa a wurin, ba jikunkuna ba. To waɗannan rayukan sukan fito yawo su shigo duniya. Kai kuma ɗan adam lokacin da kai bacci ranka yakan fita ya tafi wurin yawo, ruhinka kenan, kaman kurwa yake. To in ya fita ya tafi yawo sai ya haɗu da wanda ya mutu, ku yi ta hira da shi har ya baka shawarwari, har ka tambayi halin da suke ciki, shi ma ya gaya maka, kai ma ka gaya mai. Wannan duka ya tabbata ya inganta. Wannan magabata duk suna yin wannan, kuma an ga haka ba kaɗan ba. Irin su Imamuna Maliku rahimahullah, idan an kawo musu fatawa ba su da amsa, sai su ce ka bari in Allah ya kai mu gobe ka dawo, in muka samu amsan fatawan za mu gaya maka. Suna nufin za su kwanta bacci, in Allah sa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su tambayi annabi akan wannan mafarkin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu. Wannan bayin Allah ba adadi. Wani ma yana malaminsa yana kabari, amma duk fatawan da ta rikice mai sai Allah ya nuna mai malamin, sai ya yi mai fatawa, kuma sai malamin ya warware mai wannan fatawan, kuma shi kuma ya zo ya warware ma mutanen duniya. Wannan duk mai karatu littattafai ya san magana ce fauqal addi wa fauqal hasab, magana ce tana nan zube ban ƙwarya. A nan ƙasar mu nan an yi wani malami, malam ya gaya mana sunan malamin, Allah ya musu rahama. Babban malami ne na zauri, yana karantarwa cikin zaurensa. Kun san Annabi Hadir yana raye har yanzu. To wannan bawan Allah yana yawo zaururrukan bayan Allah mabambanta. Shikenan Annabi Hadir ranar sai ya halarci zauren wannan bawan Allah, yana ta karantarwa. Da ya je ga shimfiɗa, amma sai ya zauna ƙasa, ma'ana shi Annabi Hadir. Aka karanta littattafai, sai aka rawo ilimin tafsir. Shine shi mai karatun tafsiri sai ya karanta kulla yaumin huwa fi sha'an, kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Shine Annabi Hadir nan take sai ya jeho tambaya. To ka san tambaya ga wanda ya fika, sai ka ji tambayan ta maka nauyi. Yake tambayansa, akar makallahu, a yanzu wani sha'ani Allah yake ciki? Tunda ka ce kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Sai malami ya ji tambayan kamar daga sama ake yin ta, hankalinsa sai tashi, bai amsa tambayan nan ba, sai ce ayi salati. Aka tashi, bai ce komi ba, ya shiga gida, ɗalibai aka sallame su. Ya shiga gida ya ci gaba da azkar ɗin da zai, ya kwanta bacci, sai ya yi mafarkin manzon Allah da Sayyidina Abubakar. Yana yi mafarkin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, sai ya gaida annabi. Da ya gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake ce da shi, jiya wani dattijo ya zo zauren ka koya maka tambaya. Ya ce ya Rasulullahi, an yi haka. Annabi ya ce ka ba shi amsa? Ya ce ya Rasulullahi, ba mu ba shi amsa ba, dan ba mu san amsan ba. Sai annabi ya ce to gobe ma zai dawo. Zai dawo? Ya ce gobe ma zai dawo. Ka san wani ne? Ya ce Rasulullah, ban san. Ce to malamin Annabi Musa ne, shine Annabi Hadir alaihi salam. A'a, zai dawo gobe? Aka ce zai dawo. To ya Rasulullah, annabi ya ce to in ya dawo ga amsa. In ya ce maka wani sha'ani Allah yake ciki, ka ce masa ai Allah ya gama komi. Sha'anin da yake ciki shine yarfa'ul aqwam wa yad'ul aqwam. Allah yana ɗaukaka wasu, yana kaskantar da wasu, shine kullun sha'anin da Allah yake. In dana yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab. Yau wane ya daga, gobe wane ya kasa. To wannan haka sha'anin da Ubangiji yake kenan. Jiya su wane ne, amma gobe su wane ne, a ɓangaren mulki, a ɓangaren kuɗi, a ɓangaren sarauta, a ɓangaren komi ma. An gane? To ya ce shine sha'anin da Ubangiji yake kullum. Sai ce Rasulullahi, na gode. An dawo karatu wa shigari, ana ta karatu cikin makaranta, kawai sai ga dattijo ya ratsu mutane ya shigo, dattijon arziki, Allah ka haɗa mu da shi. Ya shigo, da ya shigo ya zauna. Karatun jiya dama ba a karkare ba, sai mai karatu ya dawo, mai tafsiri kenan, yana cewa kulla yaumin huwa fi sha'an, kowane yini Allah yana cikin sha'ani. Sai ke tambayansa, wani irin sha'ani ne Allah yake aikatawa a yanzu? Sai ce ai Allah ya gama sha'aninsa gaba ɗaya, domin jaffal kalam, alƙalamin ma har ya bushe, domin shi alƙalami kataba ma kana wa ma yaku, ya rubuta abinda za a yi da abinda ake shirin. Don haka Sha'anin da Allah yake ciki shine yana ɗaukaka wasu, yana ƙasƙantar da wasu. Shine sha'anin da Ubangiji yake ciki a yanzu haka. Annabi Hadir sai ya kalle shi, sai ya ce: "Salli ala man allamaka." Ya ce ka ci gaba da yin salati ga wanda ya gaya maka amsan wannan fatawan. Ai an gane waye yanzu. To kaga shi amsa tambayan ya gano ga wanda ya tambayan kuma ga wanda ya bada amsan tambayan. Sai ya ce salli, ka yi ta salati ga wanda ya gaya maka amsan tambayan. Wa ake masalati? Annabi Muhammadu. Da haka sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Allah ka ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi abghasu ahlam shi bai da fasara, bai da fasara. Sai suka ce wai Qur'ani kwashe-kwashe ne na mafarki. In annabi ya kwanta ya mafarkayya sai a jojjona. Sai Allah ya ce to in dai mafarkayya ne, ai kuma kuna yi, ba ku jojjona naku a gani. Ai kaga wannan shine amsa. Sai ce baliftarahu. Suka sake cewa kai kirkiran ma dai Qur'ani akai. To wani za mu ɗauka? Za mu ɗauki abghasu ahlamin ne ko iftarahu ne? Sai suka ce kai bal huwa sha'irun, kai annabi ma dai mawaki ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mawaki bane, dan Qur'ani ba waƙa bane. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Sai suka ce to ya Rasulullah, mu yanzu ba wai Qur'ani ma muke so ka zo mana da shi zahiratan ba, a'a, ka zo mana da aya wanda za mu gani sha yanzu magani yanzu. Nan shine mufassir yake cewa kan naqati, kaman taguwa, kaman irin taguwan Annabi Salih. Annabi Salih suna nan a gefen garin Saudiya, gefen Makka, wajen kudancin Makka kenan. Ya yi kira ga al'umma ta su bi shi, ya ɗauki tsawon lokaci yana kira. Suka ce su ba za su yi imani da shi ba sai in ya umarci dutse ya yi naƙuda ya haifi taguwa, saboda su ba dabbobin da suke tinkawo da shi kamar raƙuma. To sai dutsen nan ya haifi raƙumi, sa'an nan za su yi imani da shi. Annabi Saleh bawan Allah ya ce in dutsen ya haifi taguwa za ku yi imani cewa ni annabin Allah ne? Suka ce ƙwarai. Ya ce to ba damuwa, gobe a haɗu wuri kaza. Aka tattaro jama'a gaba ɗaya aka je bakin dutse. Annabi Saleh ya yi nafila raka'a biyu, ya roƙi Allah. Ai ko nan take sai aka ga dutse yana naƙuda. Bul kawai sai aka ga dutse ya haifi taguwa. Ƙafafuwanta suna ƙasa amma kanta yana cikin girgije. Ya ce musu to ga abin da kuka nema in zo da shi, na zo da shi, yaya za ku bi Allah? Dama masana sun ce yana da wuya kaga an yi tahaddi wa annabi kuma a yi imani, sai ‘yan kaɗan su ce in an isa a zo mana da kaza za mu miƙa wuya. To fa in an zo da kazan da wuya su miƙa wuya, saboda nan gaba za mu faɗi irin waɗannan abubuwan da suka faru. Yanzu ga taguwa ta samu, ba ta yi awa ɗaya ba ita ma sai ta haihu. Sai Annabi Salihu ya ce to kun gani, sarkin garin da wasu tsirarun mutane ba su wuce mutum bakwai ba. Sarki ya ce to ni kam ba zan iya abin kunya ba, mun yi ma bawan Allah nan alƙawura mabambanta ya cika, amma mu mun kasa cika masa ko ɗaya. Ya ce to wannan kan ba za a yi da ni ba, ni kam a bani kalmar shahada. Nan take aka bashi kalmar shahada da shi da waɗannan tsirarun mutane. Shikenan Annabi Salihu suka ɗebe shi daga sarauta, shi wannan basaraken, suka naɗa wanda suke so. Annabi Salihu ya ce musu to kun ga wannan, hazihi naqatullah, wannan taguwan Allah ne, fala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Kar ku yadda ku taɓa ta da cutarwa, azaban Allah zai same ku. Ashe su hasada guda biyu, ga hasadan an ce a haifi taguwa an haifa, na biyu suna kiwon dabbobi, yau in taguwa ta sha ruwa gobe sai dabbobi su sha ruwa. Ka kenan duk wanda yake da dabba kaman guda 100 aiki ya same shi, yau in sun sha ruwa sai ka ɗiba musu ruwan gobe kuma. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sai suka yi ta salele cewa lallai a kashe wannan taguwan. Aka zauna ana mitin. Ita wannan taguwan in safiya ta in za a tatse nononta gaba ɗaya ƙasan kowa nonon ya kasha ya wadata. Da haka yanzu duk masu sai da nono an kashe musu kasuwa gaba ɗaya. To akwai wata mata, ita ce dila na masu nono, kuma tana da wata ɗiya ta fi kowa kyau a lokacin a cikin mata. Abin ita ma ya dame ta. Da aka zauna aka yi mitin ɗin kashe taguwa, sai ta ce mashi ƙuddaru, idan ka kashe ni kuma guduma wanda zan baka shine ɗiyata wance zan baka. Ya ce ba damuwa. Aka hahaɗa mai kayayyakin alatu, ya samo kibiya mai dafi. Taguwan nan tana tsaye kamar mashi haka, kawai sai je soka mata. Da ya soka mata da dafin nan ya kama taguwan nan, kawai sai taguwa ta yanke jiki, sai ta faɗi ƙasa, sai ta mutu.
Tana mutuwa, sai ɗiyarta sai ta koma bakin dutsen nan da uwarta ta fito, sai dutsen ya buɗe kawai, sai ta shiga, sai ta rufe shi kif. Yanzu ɗiyan tana ciki. Mun yi bayani a karatunmu na baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen alkiyama wannan taguwan za ta fito, za ta yi ma mutane alama, wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne. Hadisai sun tabbatar mana da haka. To ita wannan taguwa yanzu an kashe ta. Bayan an kashe ta, Annabi Salihu bai gari, ya dawo sai ke tambayansu, shin ina taguwan nan? Dama ya gaya musu, faƙala lahum rasulullahi.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فأقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Man qablana, sai ya kawo mana shi cikin mazhabansa, Allah ya ƙara masa yadda. Sai suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu ma in dai da gaske kai annabi ne, to ka zo mana da aya irin kannaka, wannan taguwa ta Annabi Salih, wal asa, ko sanda, sandan Annabi Musa alaihi salam, wanda ita ma mun ba da kisanta a farkon karatunmu, lokacin da ya je gidan Fir'auna. Fir'auna yake ce masa, kana da wata aya da ka zo da ita? Ya ce i, ga aya nan. Shikenan, sai ya wurga sanda kawai, sai ta zama macijiya. Sai suka ce wa Annabi, to mu ma muna son ka zo mana da irin wannan. Ka san shi dan adam fa ya fi son ya ga wani abu na kau da ido. Wal yadu, ko kuma hannu. Annabi Musa in ya sa hannunsa cikin hamata ya matse haka, in ya fitar sai kaga hannun ya koma kamar kendir, haske kawai, ko ina sai ya haskaka shi. To suna so Annabi ya kawo musu irin wannan rufa ido din. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, ai ma amanat qablahum min qaryatin. Ai su waɗancan waɗanda suka yi wannan tahaddi cewa a kawo musu ayoyi, Allah ya ce da aka kawo musu, ai ba su yi imani ba, kuma mun halakar da su. Abin da zai sa ku ba za mu halakar da wannan al'umma ba, saboda Annabi Muhammadu yana cikinta sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu yana cikin wannan al'umma, don haka Allah bai yi alkawarin zai halakar da ita ba. Abin da ya faru shine, a da in kai laifi, nan take za a saukar maka da jaza'in laifinka. Kana yin laifi yau, to gobe sai kowa ya gano kai mai laifi ne. Misali, mutum ya je cikin dare ya yi zina, to in safiya ta kan mutanen anguwanku sai sun gano kai mazinaci ne. Dan safiya na yi kawai sai a turo kuje kaman kwara miliyan 10, a ce ku raka shi sati 2. Duk inda mutum ya malam suka kuje kawai suna bi, kana gida kuje, ka fito waje kuje. Kaga mutum ai an abin an taimake shi, kaga dole mutum ya kama kai ne. Ko mutum ya sha giya, kawai sai a ce to yayi rihi na kwana 40, duk inda ya zauna suka zana bit bit. To kaga a nan sabo ya an tona asirin mai sabo. Ana jin mutum yana rihi a ce wallahi jiya kaza yi, ba ma bukatan abin ga. To mu kuma duk wani al'umma sai Allah ya ruha mana asiri. Ka ci ka sha ka yi duk abin da za ka yi, ana kallon ka. Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin walau khalaha tuhba ala nas tu'lami. Ko da kana yi a ɓoye, wataƙila sai a ƙarshen rayuwa wani ma Allah zai, wani ma sai bayan ya mutu da shekaru sai abin asiri ya tono. To amma abin da Allah ya yi ma waɗancan fa, mu ma ana yi ma wannan al'umma. Misali, mun yi bayanin lokacin da Imamu Sayudi rahimahullah, kasa Imamu Suyuti daga ƙasar Misira can a Sayuda, ya intikali ya zo Najeriya zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa rahimahullah. Muhammadu Rumfa ya gayyato su Imamu Suyuti, suka zo suka ba da ilimi a nan. Bayan ya ba da ilimi nan kuma ya intikali ya ƙara gaba. To a wannan tafiye-tafiye da Imamu Suyuti ya yi, Allah ya masa rahama, sai ya tafi alƙaryan mutanen Annabi Ludin alaihi salam. Da ya je wannan alƙaryan, sai ya isko mutanen garin suna da buƙatan fatawa. In ka koma cikin Tanqihul Qawl, dan ga bayanin da Imamu Suyuti ya yi mana, Allah ya masa rahama. Ya ce suka yi mai tambaya cewa don saboda can inda aka halakar da ƙaumi Ludin, su kuma wurin kaman tafki ne, kaman dam haka wurin ya koma, wanda Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha, muka ɗaga sama ya koma ƙasa. To ai garwashin jahannama aka riƙe, da aka tara su haka, da suka faɗo saman garwashin sai suka narke, sai wurin ya koma wani tafki haka. Tafki ne, amma kuma ruwan wurin sun fi tawadiya baki. To sai mutanen da ke maƙwabtaka da wannan tafkin Sai suka tambayi Imamu Suyuti, suka ce wallahi wani abu da yake ba su mamaki, kullum sai sun ji kamar an wurgo katon dutse ciki tanjam. Da daddare suna ji, da safe suna ji, da rana suna, suka ce ba wani lokaci da ba su ji. To amma su ba su san me ba. Sai Imamu Suyuti ya amsa musu fatawansu, ya ce abin da ya sa duk inda ɗan luwaɗi ya mutu a duniya, ko a ina yake, to bai ƙara minti guda cikin kabarinsa. Ana sa ɗan luwaɗi a kabari, bai isa ya wuce minti 1 ba, za a ɗauke gangan jikinsa gaba ɗai, sai a miƙa shi zuwa ga waɗannan mutane Annabi Luɗu. Jikin wannan ɗan luwaɗi ne ake ɗauka a wurga ciki, shine kuke jin kamar an wurga katon dutse. Ko mace mai maɗigo, mace mai maɗigo tana mutuwa ba ta wuce minti guda cikin kabarinta, za a ɗau jikin nata gaba ɗai, sai a kai jikin mutanen Annabi Luɗin, sai a haɗa su cikin wannan tafkin, a ci gaba da musu azaba kafin a tada alkiyama, a kai su a shaddul azabi. Allah ya kare mu. Don haka wannan mugun aiki ne, mugun sana'a ne, mu kiyaye wannan al'amarin. Kada ka bari abin duniya ya ruɗe ka, ko wani ya nuna maka shi mai gidanka ne, ko wannan abin ba komi ko kaza ne. A'a, laifi ba a daina laifi ko ya yake. A roƙi Allah subhanahu wata'ala kariya, Allah ya kare mu. Wanda kuma aka san Allah ya jarabce shi da wannan, to a roƙa masa Allah ya raba shi da shi. Domin manzon Allah yana ce mana: la tal'anul makhluqa fatarji al-la'anatu ilaykum. Ku bar tsine ma mutum dan ya fada cikin wani musiba, wannan tsinuwan za ta iya dawowa kanka kai ma. Kamar addu'a Allah ya raba shi da wannan mugun aikin. Allah Ubangiji ka tsare mu. To kun ga anan shi Imamu Suyuti rahimahullah ya yi amfani da tsantsan ilimin da Allah ya bashi, ya yi istinbaɗi na fatawa cewa lallai masu yin wannan mugun aiki to ga inda ake kai su. To kaga wannan babban bala'i ne, babban musiba ne. Mu roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu. Suka ce da aikin da mutum ya yi aka masa naskhu, a ce wannan mansukh ne, aminna bihi mashan wa khasfan wa nuqbata, wanda da za ka yi a mai da kai kadangare, ko a mai da mutum biri, ko a mai da mutum tsaka, ko a mai da mutum kaza haka, tunda akwai mansukhat da yawa. Misali in ka ɗauki irin tsaka, in ka koma cikin Bustanul Arifin na Abu Layth rahimahullah, yana gaya mana mansukhat, abubuwan da Allah ya shafe su, da asalin su mutane ne, irin su kunkuru, irin su burgu, irin su jaba, irin su tsaka, irin su kadangare da sauransu. To waɗannan su biri da gwaggon biri da sauransu, duk waɗannan mutane ne asalinsu. To sai Allah maɗaukin sarki ya shafe su, sai ya mai da su wannan saboda saɓon da suka yi. Sai aka ce to wancan saɓon da suka yi, a yanzu in akwai mai yi, shi Allah bai alkawarin zai mai da shi wannan dabban ba, amma ana sashi a kabari za a mai da shi wannan dabban. Ai an gane kenan. Yanzu har yanzu dai muna ƙarƙashin inuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi. Na'am, to anan abin da ya kamata mu fahimta kenan, sai mu yi ƙoƙari mu guji dukkan laifuka, mu roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita. Sai subhanahu wata'ala ya ce: wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Ba mu taɓa aikowa ba kafin ka face mazaje ne, yuha ilaihim, da Allah yake musu wahayi, lal mala'ika, ba mala'iku ba. Kaga faɗin illa rijalan ya nuna babu annabawa mata. Amma an jarabi wasu manyan malamai, har da malamanmu na Malikiya, Allah ya musu rahama, da sun tafi kan cewa akwai annabawa mata. Sun tafi kan cewa Maryam inna Annabi Isa da Asiya matan Fir'auna, waɗannan duk annabawa ne. To kaga iri-irin wannan fatawoyi malamai ba su karɓe su ba. Saboda me? Saboda Allah bai taɓa aiko ba annaba mace ba. Mace tana iya samun kowane matsayi, amma Allah maɗaukakin sarki bai yi alkawarin zai ba ta irin wannan saƙo ba. Ai kowane irin matsayi ya cancanta ga ma'abucin matsayin ne. Yanzu mace za ta iya fita kizar-kizar wajen jihadi da isar da saƙonni? Ai ba aikinta ba ne. Aikinta shine ta tsaya ta hidimta wa mijinta gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya shaɗanta mata. Don haka sai Allah ya ce illa rijalan yuha ilaihim. Ba mu taɓa aiko mala'iku ba. Suna cewa annabi, in dai da gaske kai annabi ne, to mu ga manyan mala'iku mana tare da kai. Ko me yasa Allah ba zai aiko mana mala'iku ba, sai aiko mana mutum dan uwanmu? To ai dama bai taɓa aiko mala'ikan ba. Da a ce Allah ya taɓa aiko mala'ika a wata al'umma, yau in kun faɗi haka ba za a ga laifinku ba. To sai zama ba a taɓa aiko mala'ikan ba. Duk wanda ake aikowa duka mazaje ne. Sai Allah ya ce fas'alu ahlal dhikr, ku tambayi ma'abuta ilimi, shine al'ulama'u bit tawrati wal injil, waɗanda suka san ilimin attaura da injila. Ma'ana ana nufin su tambayi malamansu Malaman su za su gaya musu haƙiƙanin magana. In kuntum la ta'lamu, in har ku ba ku san haka ba. Fa innahum ya'lamunahu, in ku ba ku sani ba, to su malaman ku sun sani. Wa antum ila tasdiqihim aqrabu min tasdiqil mu'minina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kun fi gaskata malaman ku akan ku gaskata kowane mumini na al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai ka san kowane mutum ya fi gaskata nasa. To sai Allah maɗaukin sarki sai ya jefa musu wannan cewa ku tambayi malaman ku. Su malaman Yahudawa da malaman Nasara sun san gaskiya kuma sun ɓoye ne. Annabi Isa alaihi salam, gadi ba ga lokacin da aka haife shi ana ta ja'in ja, ana tambayan mahaifiyansa, shin wannan ɗan ina kika same shi? Fa asharat ilai, sai ta yi nuni kansa, ta ce ba su labarin daga ina, ku tambaye shi. Ta ce ku tambaye shi. Suka ce kin gare ni wayan fa naki yayi yawa, kin je kin zo da mugun abu, kuma mun tambaye ki ki ba mu labari, kuma kin nuna mana shi, ke rashin kunya ya kai haka? Ta ce ku tambaye shi zai gaya muku. Shi ne aka samu mutum guda ya jaruntaka cikin sai ya tambayi Annabi Isa, waye babanka? Qala inni Abdullahi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Barakallahu fik. A nan lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya gaya musu wannan, ƙala inni Abdullahi, ya ce musu ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba waja'alani nabiya, sai ce musu waja'alani mubarakan aina ma kuntu, sai ce wa ausani bis salati wa zakati. Kaga yanzu ya kamata kowane Kirista ya tambayi kansa, yana zakka, yana sallah? Wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Kaga wannan wata ishara ce da ya kamata kowa ya fahimta. Wallahi malaman Kiristanci na gaskiya sun san wannan kalma da Annabi Isa ya faɗi gaskiya ne. Kuma ko yanzu in ka je wajen su fafaroma manyan, za ka isko ba ka iya shiga wajen su sai ka yi alwala, ba ka iya shiga cocin nan nasu sai ka je ka yi nafila raka'a biyu. Shi yasa da wuyan gaske jigari jigari ya tafi can, in ya dawo sai ya musulunta. To kuma dama shi addinin na musulunci shine gaskiya. Duk wanda ya zurfafa a kowane fanni, a ƙarshe to sai ya gano addinin musulunci shine addini guda ɗaya tilo na gaskiya. Babu wani addini bayan addinin musulunci wanda zai zama tabbataccen addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Mu kuma da muke cikin wannan addini, Allah ka mana arziki riko da shi kamar yadda ka umarce mu yi. Allah ka ba mu sa'a kuma ka sa har rayuwar mu ta ƙare muna kan wannan addini. Allah ka yi mana wannan muwafaka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Wannan kalman fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu kalma ce shamila, ta game kowane irin lamari. Duk abin da baka sani ba to ka tambayi wanda ya sani sai ka zauna lafiya. In dai baka san abu ba to ka tambayi wanda ya sani sai ka zauna lafiya. Amma muddin kai baka yi da kai tambaya ba to kana cikin matsala. Shi yasa malamai in sun haɗu da malamai yan uwansu sai su ga abin nema ya samu, abin nema ya samu. Da duk wanda zai baƙon malami murna ake, gidan wa zai sauka? Allah ya sa gidana zai sauka. Sai ka isko kun kai ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, kana ta neman fatawoyi a wurin shi. Abu kaza me ke sa a same shi? A'a, abu kaza ai kaza ne. Shi kuma abu kaza in ka gan shi to kaza ne. Shi ko abu kaza in ka gan shi kaza ne. Saboda me? Saboda ana iya samun bakin al'amura daga wajen mabambanta, daga wurin malamai. Shi yasa Imamuna Maliku rahimahullah yake cewa ma hawal ilma jami'an ahadun la walau marasahu alfasana innamal ilmu ka baharin ladiqin fattaqid min kulli fannin ahsana. Yace babu mutum ɗaya da ya isa ya ce ya tattaro ilimin duniya gaba ɗaya. Yace sai dai ka ɗan yi ɗan abin da kai kawai ka riƙe ka haƙura da shi, amma ilimi to ya fi ƙarfin duk abin da baka tsammani. Muna roƙo Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Sai Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم لعلكم
أفلا
تعقلون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu taɓa sanya suka kasance wasu jikukuna, bi ma'ana a jasadan la ya'kuluna ta'am, cewa su jikunkuna ne da ba su cin abinci. Bal ya'kulunahu, bari manzani suna cin abinci. Wa ma kanu khalidin, kuma su ba su zama masu dawama ba fi duniya, a cikin duniya. Kaga manzanin Allah suna cewa mali hadhar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq, wai me ga wannan manzo yana cin abinci kuma yana yawo a kasuwa? Sai Allah ya ce ku gaya mana, akwai annabin da kuka sani wanda bai cin abinci? Tunda sun ce sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Annabi Dauda, Annabi Suleiman, to ku kun yarda da su, su ba su cin abinci? A suna cin abinci, suna shiga kasuwanni, suna komi. Don haka ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kar ya ci abinci, wannan aka ga ba kai mai adalci ba. Allah maɗaukin sarki yana kuma iya sanya shi ya ki cin abincin, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai akwai lokacin da zai azumi ɗaya, biyu, uku, ya yi tazarce kuma ba ci ba sha. Dan yana gaya mana a sahun sallah, ya ce wata ran sai in jiyo in ce ku daidaita sahu, wata ran sai in kawai in kabbarta sallah ban ce muku komai. Ya ce to ba wai sahunku na sallah ba, ya ce wallahi abin da yake cikin zukatanku gaba ɗaya na sani. Ya ce domin ni ba irin ku nake ba, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana in yini, in kwan in yini ba ci ba sha, Allah ne ke ci da ni kuma shi ke shayar da ni, sallallahu alaihi wasallam. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ba irin mu ba ne, ɗabi'o'insa ba irin namu ba ne, ayyukansa ba irin namu ba ne, sai dai mu roki Allah ya ba mu albarkanci, Allah ya ba mu albarkansa. La ya'kuluna ta'am bal ya'kulunahu wa ma kanu khalidin, ko ba su zama masu dawama ba. Su annabawa ba a yi su don su dawama a duniya ba, amma dai Allah ya ba su zaɓi cewa ba za su mutu ba sai in sun ga dama. Shi ne kawai abin da Allah ya gaya musu, ba za su mutu ba sai sun ga dama. Shi yasa za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kammala shekara 63, al'amura ga sunan suna bijirowa. To shine subhanahu wata'ala ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani ƙaulin akwai rashin lafiya, wannan cimaka da ya ci ta Haibara ita ce ta karya, ta tsinke mai jijiya mai suna Abhari. Da ta tsinke mai wannan jijiyan, sai ya ce wannan cimakan da na yi na Haibara ba ta gushe ba, tana taso mun har ta tsinke mun wannan jijiya. Sai ya tambayi Jibril ya ce wannan jinyan kan nawa zan warke ne ko na ajali ne? Sai ce ka bari sai na tambayi masani, shine Allah. Ya tambayi Allah, Allah ya ce ka ce wa Annabi duk abin da yake so. Ya ce to ai a ɗauke ni haka nan na alhamdulillah, ai abin da muka yi Allah ya sa mai albarka, ya isa ka shikenan ya Rasulullah, ya isa. Annabi ya zaɓi cewa a yi intikali da shi daga wannan gidan ya koma wannan gidan. Shine Allah ya saukar da idza ja'a nasrullah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Barakallahu fik. Wato ita wannan sura ta idza ja'a sura ce mai aya 3, amma akwai wasu darussa a cikinta masu girma. Da aka kawo idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, anan malamai sun fassara ta da huskoki mabambanta. Suke cewa duk mai hankali, kana cikin rayuwa sai kaga Allah ya maka buɗi, da kaga buɗi ya samu cikin lamarinka, to ishara ake maka kayi kusa ka bar duniya. Wannan ishara ce. Dalili, idan kaga buɗi, wal fatahu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, to fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfir. Ka koma ka ci gaba da bauta ma Allah, ka yawaita istighfari.
Kayi kusan intiƙali min hunaka ila hunak. Da kaga Allah ya buɗa maka, to ka sani bayan buɗi kuma sai cirata. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ga fatahin da bai taba gani ba a shekaran da zai wafati. Sai ke ce musu, to ai idza tamma shay'un ba da naqsu, da fa abu ya kammala to ba maka kuma sai ya ta yin baya baya kuma. Shine al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina. To wannan yana nuna alama ce ta tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan ana saukar da idza jaa nasrullah, sai yayi shiru. Wasu sahabbai sun fahimci akwai alaman wafatin annabi ciki. Ana zaune kawai sai annabi ya ce, ina Bilal? Sai ya zo ya ce, ka kira as-salatu jami'a. Bilal sai kira as, aka kira sallah ba lokacin sallah ba, aka yi cikan da ba taba yi ba. Sai manzo Allah ya tashi ya hau minbari. An saukar da ita da yan kwanaki annabi ya bar duniya. Da annabi ya hau minbari sai yake ce musu, ni na kasance cikin ku annabi, ina so in tambaye ku tsakanin ku da Allah, saƙon da Allah ya ce in isar muku na isar? Suka ce, wallahi ya Rasulullahi, duk abin da Allah ya ce ka isar ka isar, babu abin da ka rage mana. Allah ya maka sakayyan da bai yi ma kowane annabi ba cikin annabawansa. Ya ce, to ni na kasance manzo ne na Allah, kuma na kusa Ubangiji na ya kira ni kuma in karɓa kiransa. Abin da ya sa na tara ku a wannan matsayi, ina son in gaya muku, in roƙe ku don Allah, don girman Allah, wanda duk ya san na taɓa cin amanansa ko na zalunce shi ko na mai wani abu akan kuskure ko rashin sani, ina roƙonsa don girman Allah ya tashi ya yi ƙisasi. Aka yi shiru. Manzon Allah ya sake kwarmatawa, aka yi shiru, ya sake kwarmatawa. Faƙama rajulun yuqalu lahu Ukasha ibn Mihsan radiyallahu ta'ala an. Sai wani dattijo ya miƙe, suna ne Ukasha, ya ce, Rasulullah, ban yi ne in yi magana ba, amma da na ji ka maimaita sai ya zama wajibi gare ni in yi magana. Ya ce, muna dawowa daga fatahu Makka, doki na sai ya wuce naka, sai ka ɗaga bulala da niyan ka bugi dokinka ko ya ƙara gudu ko wani abu mai kama da haka. Ya ce, Rasulullah, ba dokin ka buga ba, ni ka buga. To shine na gaya maka. Sai manzon Allah ya ce, ina Bilal? Ce, labbaika wa sa'adaika Rasulullah. Ce, shiga cikin gida ka ɗauko min bulala ta doki. Shiga ya ɗauko bulala. Manzon Allah ana ɗauko bulala, sai dina Abubakar ya miƙe ya ce, Ukasha, ka zo ka rama dukan a kaina. Annabi ya ce, Abubakar, ijlis, faqad Arafa Allahu makanak, zauna, matsayinka da Allah ya baka ba zai canza ba. Sayyidina Umar ya miƙe, ina shi ma annabi ya ce zauna. Sayyidina Ali ya miƙe ya ce masa, ya Ukasha, ka san in ka taɓa jikin manzon Allah, in ka bugi annabi, har abada da ni da kai ba sulhu, wallahi ban ƙara ganin girman ka ba, za ba wani abu da zai sake haɗa da kai. Annabi ya ce, ya Ali, ijlis makanak, zauna. Hassan da Husaini suka miƙe, zai ce, kuma ku zauna, ni na buge shi kuma a kaina zai rama. Shikenan Ukasha ya taso. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bulala ya bashi, ya Rasulullahi, da za ka buge ni a nan kwiɓi na ka buge ni, kuma lokacin babu sutura a wurin. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga suturansa haka, ya ce, to ka zo ka rama. Ukasha ya ɗauki bulala haka ya riƙe, ko da ya ɗaga haka kafin ka ci wani abu.
Malam kuma 'yan kwamitin masallaci, bisa ga yawan masu saurare da ɗaliban ilimi masu jin karatun malam, ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa ta 2025, ya ce ya kamata a dubi yiwuwar mai da tafsirin da yamma domin amfanin al'ummar da ba mazauna Gusau ba. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Sako daga masu shafi na gidan rediyon jihar Zamfara.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan bayan Allah da suke aiko da waɗannan sadakoki da masu taimakawa da ciyarwar da ake yi na watan Ramadan, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Masu neman addu'o'i ga masoyansu da ƴan uwansu da ƙanne da yanne, muna roƙon Allah ya biya waɗannan bukatu na alkhairi. Allah ka yaye dukkan damuwoyi da ake ciki. Kafin wato wannan sako da malam ya karanta mana a nan shine muna cewa mun gode ga Malam Mansur Shafi Kaura, ɗaya daga cikin masoya na wannan makaranta. Allah ya saka mai alkhairi. Kuma yana cikin masu bibiyan tsare-tsare da karance-karance na wannan makaranta.
To muna roƙon Allah ya ƙara yawaita mu makaranta masoya irin su waɗannan bayan Allah. Abu na biyu, muna da baƙi, kusan kullum cikin baƙi muke. A yau mun samu watan hadartowar Malam Bashir, wanda shi ne ɗaya ne daga cikin iya na malamin mu Malam Usman Yahuza, Allah ya masa rahama. Shi ne yau ya ziyarto mana wannan makaranta. Muna kallon sa sai mu tuna da malam. Muna roƙon Allah ya ji kan malam da rahama. Wanda kamar yadda kuka sani, wannan karatu da duk muke da duk ayyukan da muke muna yin sa akan izini na magabatan. Babu wani abu guda da muke wallahi sai sun mana izini tukuna muke yi. Muna roƙon Allah ya ji kansu. Kuma duk abin da suka mana izini sai mu ga Allah ya samu abin albarka. Dan haka muke yin godiya, kuma za mu ci gaba da musu addu'a. Allah ya ƙara musu karaman barzau. Allah ya ba mu ikon bin bayan su. Na'am. Wannan shawara da ya faɗi na mai karatu da maraice, akwai shawarwari da yawa da ake kawowa irin waɗannan. Muna roƙo Allah ya ba mu sa'a, abin da ya fi zama alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Allah ya tabbatar mana da shi. In dai har yana son a mai da tafsirin maraice, to muna buƙata daga wurin sa duk yini zai turo mana da buhuwan shinkafa don muna baki da yawa. Ana shan wuya. Dan haka zai shirya da kyau. Sannan abu na biyu, akwai wasu malamai da suka turo da wani sako bisa ga maganar alƙali Malam Al-Mustafa Balarabe ya yi a wannan makaranta na haddada sadaki da nisabin zakka da kuma rubu dinar. Sun turo mun saƙonni mabambanta, suka ce abinda suke cewa, duk da ba ɗauko wayan da saƙonin suke ciki ba, suke cewa wannan magana da malamin da ya faɗa game da maganan sadaki rubu dinar da maganan zakka, nisabin zakka sai ya kai miliyan 8. Suka ce wannan magana ya kamata al'umma su kalle ta, ba magana ba ce ta wasa, magana ce da ya kamata ne. Suka ce muna roƙo don Allah a yi ƙoƙari a haɗa malamai a zauna a tattauna matsalar nan a yi mata mafita, saboda al'umma har yanzu suna cikin fagauniya. A ce sadaki ya kai 110,000 tukuna za a yi aure, to auren ba zai wuya ta wannan magana. To tun ban kula da ita ba, da na ga saƙonin sun yi yawa suna turo waɗannan maganganu, na ce musu insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi alƙawari, a yi haƙuri, bayan sallah in muka ga yiwuwan haka za mu samu lokaci in Allah ya yarda mu zauna a tattauna da manyan malamai, ba ma na jiha kaɗai ba, muna da malamai jihohin Najeriya mabambanta. Za mu ji ra'ayoyin malamai da ƙungiyoyi na kowane ɓangare, za mu hahaɗo fahimtar su, sa'annan kuma za mu samu lokaci mu sake zama da su gaba ɗaya. In muka tattauna shikenan kuma sai mu ji inda za a fidda matsaya, sa'annan kuma sai mu samu majalisar mu ta malamai, sai a ji nasu ra'ayi, sa'annan kuma a san abin da za a tura al'ummar annabi don mu amfana gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiwatar da wannan al'amari. Wannan shine abubuwan da bayan Allah suka yi ta aikowa na saƙonni. Dan haka na ga ya kamata shi ma wannan mu karanta shi don su ji kaman wataƙila za su ga kaman ko saƙon bai iso ba. A saƙon su ya iso, kuma magana nan ba magana ba ce ta wasa. Sun ce wallahi abin nan har yanzu yana musu kaikai. Shekaran jiya wasu malamai sun zo daga wasu garuruwa na jihar Zamfara, da la'asar suka zo, suka ce to ga abin da bai kawo, sadaki ne aka yanka garin su naira 70,000, kuma su sun karɓi sadaki, amma abin ya dawo musu cikin ciki saboda sun ji nan makaranta an karanta sadaki 110,000. To malam, wannan matsala ya take? Mun ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa da su. To irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana damuwa baki ɗaya. A kafin mu rufe addu'a, akwai Alhaji Bello na Malam Rabi'u, wanda da shi muke wannan karatu kowane lokaci. Yana gida bai da lafiya, Allah ka ba Alhaji Bello lafiya. Akwai Alhaji Dan Iya, makwabcin mu na can filin Gunza inda muka taso, shi ma bai da lafiya. Muna roƙon Allah ya ba Alhaji Dan Iya lafiya. Sauran su Malam Abdullahi Lima, Allah ya kara musu lafiya. Sauran bayan Allah da muke wannan zama da su, wasu saboda nisan wuri ba su samu zuwa ba, wasu kuma saboda yanayin da ake ciki, muna roƙon Allah ya kawo sauƙi. Allah ya yi mana muwafaka baki ɗaya. Allah ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Amin. Da kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.